Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 54. Juyawa Umar yayi da nufin yayi wa Sadiq magana, sai ga gabaki ɗaya hankalin Sadiq ɗin yana kan Safna. Dan murmushi ya ce, "Friend, mu je ko?" Sai a lokacin Safna ta juyo gefenta da sauri, karab kuwa suka haɗa ido da Sadiq ɗin. Take ta ji wata irin kunyarsa ta kama ta. Cikin hanzari ta ce, "Sannu, ina wuni? Yauwa, ku shigo mana." Ta faɗi hakan da sauri tana juyawa, ko hannun Umar ɗin bata sake riƙewa ba. Still Sadiq na bin bayanta da kallo har ta ɓacewa ganin su, kafin ya yi firgigit yana dawowa daga kallonsa kan Umar da ya naɗe hannunsa a ƙirji yana kallonsa. Dan shafa ƙeya Sadiq ɗin yayi kamar wanda ya ji kunya, ya ce, "Tsayuwar me muke yi? Mu je mana." Ya yi magana cikin basarwa. Don murmushi kaɗan ɗan gefen baki Umar ɗin ya ce, "Tunda ka gama kallonta, dole ka ce mu je mana." Sadiq ya ce, "Ban son sharri, yaushe ka ga na kalle ta?" Umar na taɓa ɗan bakinsa ya ce, "Idan ka gama gulmar sai na faɗa maka." Ya yi magana yana yin gaba. Ɗan murmushi Umar ɗin ya yi, shi ma ya bi bayan nasa. Suna shiga falon kuwa duk suka tarar da alhajin ahalin gidan a falon, har Hajjaju, ga Abba shi ma cikin su ya ware suna ta hira ana ba da labari suka ƙarasa gare su. Bayan sun yi sallama ne Hajjaji da ke zaune ta ce, "Maza taho mana nan angona, a yau ni ce nan matar." Ta faɗa hakan da sigar tsokana. Ɗan murmushi Umar ɗin yayi, duk yana jin sa wani iri saboda bai saba da hakan ba. Daddy ne ya ce, "To mu je daga kan dining ko?" Ya yi magana yana miƙewa. Nan kowa ya miƙe suka nufi dogon tebul ɗin da aka gyara mai ɗauke da kujeru da yawa. Sadiq kam tunda ya shigo falon hankalinsa ke kan Safna, ya kasa ɗaukewa, sai kallonta yake a sace. Duk Umar na lura da shi ta wutsiyar idanu, jira yake yi su fita ya masa tsiya. Momi ma dai ɗan satar kallon ɗan nata take yi, duk tausayin irin rayuwar da ya taso take abin tausayi. Bayan dukkansu sun zauna ne Daddy ya ce, "Umar, ina surukan namu? Ina surukan namu?" Daram ƙirjin Umar ya buga da ƙarfi, dannewar tashin hankalinsa da yake ta ɓoyewa tun ɗazu ya fara ƙoƙarin bayyanawa ƙarara kan fuskar tasa. Yayin da kuma na wajen duk suka zuba masa ido suna jiran jin ta bakin nasa. Shi kansa Sadiq yanzu a tsorace yake da tambayar da aka yi wa friend ɗin nasa. Take ya fara tunanin ya za a yi su samu mafita. Dr. Umar kuwa da ya gama yanke shawara abin da zai faɗa, kawai ya ɗago kansa da ɗan murmushin yaƙe zai yi magana kenan suka ji an banko ƙofa. Dukkan su juya suka yi suna bin bakin ƙofar falon da kallo. Mutanen da suke ta shigowa ne ya sa fuskar su ta bayyanar da maɗaukakin mamaki. Cikin ɓacin rai Daddy ya miƙe yana duban masu ɗamarar da suka gama shigowa falon gidan ya ce, "Kai, wa'anne irin marasa hankali ne ku da za ku shigo gida tun daga bakin gate har zuwa falo?" Maimakon masu ɗamarar su amsa wa Daddy, sai jin muryar Sagir suka yi yana shigowa haɗi da magana da ƙarfi ya ce, "Ni ne nan na ɗauko su domin su kama wa'ancan matalautan mutanen da suke ikirarin kai ne mahaifinsa." A zuciya Daddy ya isa gare shi ba tare da tunanin komai ba ya hau kikkifa ma Sagir mari. Wani daga cikin masu ɗamarar ne ya riƙo shi yana faɗin, "A yi haƙuri, Alhaji." Alhaji Abdullahi ransa na zafi ya ce, "Ko kunyar kanka da kanka baka ji ba, Sagir? Bayan wulaƙanci da cin mutuncin da kuka gama yi wa gudan jini na kai da uwarka, shine yanzu zaka sake zuwa ka tozarta shi?" Hannun Sagir na kumatunsa ya saki dariyar shaƙiyanci ya ce, "Wallahi ƙarya ne, a rasa wanda za a haɗa ni da ita sai wannan jemammiyar. Kai daji, kai daji, ƙarya suke, Daddy, ƙarya suke maka. Daddy, ni ne nan ɗanka, gudan jininka. Kai Daddy, baka ga tarin dukiyar da kake da ita ba ne? Kana tunanin da a ce baka da ita akwai wanda zai zo ya maka ƙaryar jininka ne? Saboda tsabar ka tsane ni shikenan daga zuwa sun yi maka tatsuniya sai ka amince kamar baka da yara. Haba Daddy, kamar baka shiga aji ba. Mayaudara nawa suke a duniya?" A cikin zafin rai Daddy ya ce, "Ni kake gaya wa haka, Sagir? Rashin hankalin naka har ya kai ga ka zage ni?" Ya faɗi haka yana shirin dukansa. Dr. Umar da ke bayansa zuciyarsa na tafasa ya riƙo hannun Daddyn ta baya.
Kallonsa Daddy ya ɓacin rai ƙarara a fuskar sai ya ce, "Ɗana Umar, kada zancen wannan yaron ya shiga ranka. Tun kafin na san kai ɗin ɗana ne muka aminta da junanmu a matsayin uba da ɗa. Bare yanzu da haske ya bayyana." Sagir ne ya tsoma baki da faɗin, "Ahab, kun gani ko? Wannan mutumin abokin adawata ne tun muna school. Na san zafin korar da na sa aka yi masa ta jawo yi mini gugar zana. Da alama wajen wani kasungumin bokan suka je aka juya min da hankalin mahaifi." Malafar ubanka Sagir. Hajjaji da ranta ita ma ya ɓaci sosai ta faɗi hakan tana nuna Sagir ta ce, "Ka ci bantan ubanka, shege gantalalle mara mutunci. Ka kalle su tas, dukkaninsu farare ne, babu baƙi a cikinmu. Kai tun iyaye da kakanni kowa ya shaida dangin farare ake kiran mu. Babu baƙi mummuna mai dononan hanci kamar malmalon tuwo irin ka. Banda raini da rashin kunya me ka iya?" Sagir ya ce, "Dole ki faɗi hakan mana tunda ya jura muku da tunani." A tunzure Dr. Umar ɗin ya riƙo hannun Abba da tun ɗazu yake share ƙwallar baƙin ciki yana kallon Sadiq ɗin da shi ma ransa ke ɓace ce, "Mu je." Turjewa Abba yana faɗin, "Ya za a yi da girma na da mutunci na na zo na shirga wa manyan mutane ƙarya? Me aka yi aka yi dukiya abin da za mu barta a duniya? Kai da Allah malam ware, kana nan dan kyamurmurinka yunwa duk ta gama koɗar da kai. Ai komai ma za ka iya yi don ku samu ku." Zancen da bai ƙarasa ba kenan Dr. Umar ya ɗauke shi da wani irin mahaukacin mari zuciyarsa tana tururi. A gigice Sagir ya dafa kumatun nasa, har tafin kafarsa yake jin sautin azabar da kumatunsa yake, bare kunnuwansa da suka ɗauke na wani lokaci. Ƙoƙarin kifa masa wani marin ya zo yi, babban cikin mutanen da suka zo ya yi azamar riƙe Umar ɗin, kaɗan ya rage ko marin ya same sa. Ya zame a tsorace ƙwarai, ya girgiza da zafin naman Umar kai ka ce shugaban soja ne a gabansu. Ganin abin na neman lalacewa ne ya sa shi saurin shiga tsakiyar su, faɗi yake, "Dan Allah ku yi haƙuri mu yi magana." Sagir da yake share jinin bakinsa ya ce, "Wallahi Allah sai ya biya ni jinin da ya zubar min. Haka kawai ɗan tsabar baƙin talauci na cinsa zai zo har gidan ubana ya ce nasa ne." Rinsa ido Umar ɗin yayi da ƙarfi yana jin kamar ya kai wa Sagir naushi. Ya ji babban nasu masu ɗamara ya ce, "Alhaji, wannan magana fa ba ƙaramin case ba ne ba. Abin da nake gani shine za mu je hospital dukanku a yi maku DNA. Kowa a tabbatar da gaskiyarsa. Duk wanda ya zama shine jininka sai duk wanda ya zama shine jininka sai ɗaya kuma ya je ya yi haƙuri." Shikenan ma wallahi officer, ka kawo shawara mai kyau, yanzu za a gane ƙaryar maƙaryata. Sagir ya yi magana yana ƙarewa da dariyar mugunta domin shi ya tabbatar wa kansa tabbas Dr. Umar ƙarya suke yi. Da sauri Daddy ya dubi Abba, daidai lokacin Abba ya ce, "Shi gwajin jinin ya yake?" Dr. Umar ne ya ce, "Abba, please mu wuce." Ya ƙarasa magana yana sake jan hannunsa. Wannan tozarci har ina? Sadiq ne da tun ɗazu ya gama ganin kamanninsu sosai tsakanin Daddy da Mommy sai kuma Umar ya ce, "Ku ba ku lura da physical appearance ba ne? Gashi nan duk tun daga kamanninsu ai zai tabbatar da cewa jininsu ne. Meye na zuwa wani hospital?" Sagir ne ya tsoma baki da faɗin, "Kun ji wani ƙaton munafikin, saboda yana aminin ka ai dole ne ka ce haka. Ba wata shegiyar kama, dama can mutane ana yin masu kamar su ko ba ahali guda ba ne ba." Ran Sadiq ne ya sake ɓaci, zai sake magana Daddy ya katse shi da sauri ta hanyar ɗaga masa hannu. Kafin ya dibi masu ɗamarar nan ya ce, "I'm very sorry, wannan da kuke gani jini na ne." Ya nuna Dr. Umar da yake cikin takaici hana shi tafiya da Abban yayi. Ya ci gaba da faɗin, "But saboda kauda kokwanto yanzun nan za mu je hospital ɗin nan." Kowa ya amince da hakan ba don ran Umar ɗin ya so ba. Abin da ya sa shi saurin yadda ma da maganar Abba shine yadda Saratu ta rene shi da yanda Abba ya kamu da rashin lafiyar rashin magana lokaci guda, shi ya sanya ma ya amince da wannan al'amarin. Baya ga haka kuwa sam wannan tulin dukiyar ba ta a gabansa. Haka duk suka shige mota, Momi da Safna sa Hajjaji, sai salati ake a zuci da fatan Allah ya sa Dr. Umar nasu ne. A can ɓangaren Saratu kuwa sun sha bulayi sosai har rana ta yi suna yawo a ciki. Da ƙyar da siɗin goshi suka samu fitowa a wannan dokar dajin da yake yi wa mutane gizo. Idan mutum ba ya san ta kan dajin ba ne, yanzun nan sai kansa ya juye ya rasa hanyar fita, bare su Nas da hankalinsu yake a matuƙar tashi. Kuma zuwansu na farko ne A jigace suka ƙaraso bakin titi suna numfarfashi. Kallon juna suka yi bayan sun daidaita natsuwar Saratu ta ce, "Yanzu Nas, ina muka nufa?" Nas ta ce, "Ina kuwa muka nufa banda mu yi nesa da gari?" Zaro ido Saratu ta ce, "Mu yi nesa da gari, ina za mu? Bayan haka fa Sahabatu tana can a kan gwiwa haihuwa yau ko gobe, ba zan iya barin ta ba." Tsaki Nas ta yi ta ce, "To maganar gaskiya ba zan koma a kama ni ba." A rikice Saratu ta ce, "Su waye za su kama mu?" Tsaki Nas ta sake ja ta ce, "Matsala ta da ke Saratu, kina da saurin mantuwa. Mutanen da aka ce musu ga ɗansu na asali, kina tunanin za su ƙyale mu ne?" Hankalin Saratu ne ya sake da gunzuma duk ya sake ta sake firgicewa. Baki na rawa ta ce, "Kin yi gaskiya Nas, dole mu bar garin nan. Amma fa sai mun koma gida mun ɗauko abubuwan amfani, yanda idan muka gudu sai mun daɗe kafin a sake jin ɗuriyar mu." Nas ta ce, "Kin ji ki da wata magana, wane irin mu koma gida? Mu tafi kawai, duk inda muka je ba za a rasa bayan Allah da za su taimake mu ba." Saratu ta ce, "Gaskiya ba zan iya faɗawa shiga kuncin rayuwa irin ta da ba. Ke baki san yadda ake shan wuya ba ne ba. Idan mutum ya je garin da bai san kowa ba kuma bai da 'yan canjin, sai ka kwana ka yi ni baka sa komai a bakinka ba sai ruwa. Bayan haka ma 'yata Sahabatu ba zan bar ta a kama ta ba, don na san idan aka neme ni aka rasa to kuwa ita za a kama." Cikin jan haushi Nas ɗin ta ce, "Sai mu tafi yanzu tun kafin lokaci ya ƙwace mana." Nas ta ce, "Yanzu kuma, yanzu kuma da tsakar ranar nan ai sai a ji daɗin kama mu." Cike da masifa Nas ta ce, "Ke idan kika ishe ni wallahi zan yi tafiyata na barki. Haba, ya za a yi ana yin abu da zafi zafi, ke kina sako sanya a ciki? Ai da tsakar ranar nan ma za mu yi abinmu a sirrace ba tare da an ankare da mu ba." Shiru Saratin te tana hango kasadar da suke ƙoƙarin yi. Nas ta yi saurin katse mata tunaninta da faɗin, "Kin manta da halin Alhaji Abdullahi da Hajjaji ne? Ai ba kasafai suke yarda da mutane ba. Kika sani ma ko a ɗaure Malam Sale ɗin? Kin san wannan maganar ba ƙaramin magana ba ne ba fa. Babu yanda za a yi kana zaune kai tsaye a zo a ce wanda kake tare da shi ba ɗanka ba ne, bayan kuma sun daɗe da shi shekara fiye da 30. Dole ko a yi bincike mai zurfi ko kuma a ɗaure su, don za a ga kamar rainin hankali ne." Sai yanzu Saratu ta ji hankalinta ya ɗan kwanta ta ce, "Shikenan ma. Yanzu haka suna can ana fafata, mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar mu tsere." Kwarai kuwa Nas ta furta hakan, ita ma da wannan shawarar suka fara tare mai Napep ɗin don ta zo wucewa. Direct AKTH su Daddy suka wuce, su Umar ma da motar su suka tafi, shi da Sadiq. Abba kuma ya bi su Daddy suna zuwa hospital ɗin. Suka wuce wajen HOD na laboratory. Yana ganin su Daddy ɗin ya miƙe, jikinsa na rawa, don kowa ya san waye Alhaji Abdullahi. Yana washe baki ya ce, "Alhaji da kanka, sannunku da zuwa." Ya ba su waje cikin ofis ɗin nasa suka zauna. Ɗan murmushi Daddy bayan sun gaisa ya zauna akan kujera da ke ofis ɗin na ɗauke da wasu kujerun na zaman baƙi, hakan yasa dukkan su suka samu waje. Ofisa ne ma HO magana cikin natsuwa, ya sanar da shi abin da ya kawo su. Ba ƙaramin girgiza da wannan lamarin HOD ya yi ba. Kallon Dr. Umar ɗin da ke latsa wayaye sosai ya kalli Sagir da ya ɗora ɗaya kan ɗaya yana jijjiga kafarsa. Jifa jifa yake murmushi yana tunano tuggun da ya haɗa ɗazu. Jira kawai yake a sanar da result ya ga yanda wasan zai kaya. Musamman ya tura wa Faisal text message lokacin da suke hanya, ya ce ya gayyato duk wasu 'yan jarida da wasu da masu tashe da waɗanda ba sa tashe a tarkato su zuwa AKTH. Yau ya sami dami akala, zai sake watsar da mutuncin Dr. Umar. To masu sauraro, wannan fa shine ga menene gaba doki baya sayaki. To Dr. Umar dai bamu san yadda zai kasance da wannan bakin munafikin mugu Sagir ba. Amma yanzu dan jin yadda za ta kasance sai ku biyo ni a episode na gaba domin jin yadda za ta ƙare. Ni Mama Hanifa nike muku fatan alkhairi.